Kowane yana son shi ƙara, amma tun da doka ta hana sai a yi dubara. Kaga wanga ai ci gaba ne ga demokuraɗiyya. Kuma akwai waɗanda adda ƙarhin su amshe ko ba su amsa ba. Kowa dai ana ƙoƙari a bi ƙa'ida yadda ya kamata.
Jama'a, barka da wannan lokacin. Zainab Muhammad Daniya daga nan Amhar TV ke farin cikin kasancewa da ku a cikin shirin Inuwar Al'umma. Shiri ne da ke taɓo ɓangarori da dama da ya shafi al'umma. Mai sauraro, sai ka gyara zama domin za ka kasance da tattaunawar da muka yi da Dr. Ibrahim Muhammad Liman Sifawa, babban limamin masallacin Juma'a na garin Sifawa, kuma ɗan takarar gwamnan jihar Sokoto a jam'iyyar ADP.
Samun 'yanci na wannan ƙasar tamu zuwa an samu shekara 64, kuma shigowa demokuraɗiyya shi kuma an samu shi ma kusan shekara 25. To kowanne daga cikinsu ya kamata a ce daga sadda aka fara akwai ci gaban da aka samu. To alhamdulillahi, duk wanda zai adalci zai ci akwai ci gaba wanda an ka samu, ko da dai ba a kai ga wanda ake zaton a samu ba, don shi ya fi faruwa. Ya kamata a ce an wuce inda ake. To sannan kuma ana iya a yi nazari a gano me ya hana a wuce inda ake, kuma waɗanne matakai kamata a ɗauka domin a samu sa'ida, bi ma'ana a samu ƙari, a tashi da inda ake zan an ci gaba ɗin. Idan mutum zai so ya kyauta maka ne, zai kallon abin da ka faruwa ga wasu. To waɗannan abubuwan guda biyu ne, sai mu raba su biyu. Shi dai game da ‘yanci, yanzu lallai an samu shekara 64. Kusan waɗanda suke tafiyar da wannan ƙasar mafi yawansu, in banda ‘yan kaɗan, to kusan ko da an ka haife su dama wannan ƙasa tana cikin ‘yanci. Don duk wanda ya shekara 64 yanzu, to kusan sai ‘yan kaɗan kaɗan na daga cikin shugabannin waɗanda sun yi sun yi kuma sun ƙi tahiya, su ɗaya na hannun har yanzu riƙe, ko su kuma dubarun sun yi kusa ƙarewa, amma dai suna nan suna yi. To ya kamata a ce kenan an samu wata walwala da wani ci gaba wanda yake duk abin da mutum zai ba zai ji cewa yana da wani tarnaƙi a wani wuri ba, amma abin gaskiya ba haka yake ba. To ba a mamaki, saboda ɗan adam in ana magana ‘yanci da walwala sai in ya yi amfani da ‘yancin. In bai amfani da shi ba, aikin banza ne. Mutum yana da ‘yancin ya tashi ya maka ne ya kwanci ne, shi kenan ‘yancin bai da amfani. Yana da ‘yancin ya tahi ya nemo maka ne, ya zo ya kwanci inda wani sai ya bashi, ya yi mai ko da sunan mi, kila ma bautar ta yi mai. To shi ma dai kaga shi ya cuci kai ne. To in muka ɗauko wanga nazari sai kaga to kusan kamar haka muke a wannan ƙasar. Mun samu dama amma ba amfani da dama ba. Kuma ɓangarorin suna da kashi-kashi suke, ɓangarori na shugabanni da ɓangarori na al'umma. Su dai shugabanni, saboda son kai da rashin kula da al'umma da zalunci da yaudara da rashin ma sanin manufa, domin wani abin da yake bai kusan me zai yi da shi ba. In dukiya yake tariya, in mulki yake buƙata, kamar dai bai da ma wata manufa. To samun wannan ga shugabanni ya cika abin da ya takaitar da mu. A ɓangare su kuma na al'umma, su kuma sun kasa yin komi. Dama ɗan adam da ɗai in yana son ‘yanci sai ya biɗe shi, sai ya miƙe tsaye. Kuma kun ga tarihi haka ake. Kuma abin da musulunci yake buƙata shine a daidaita, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wa'adi kullu zai haqqin haqqa, duk wanda adda haƙƙi a bashi a ne. To in ba a baka ba, sai ka tashi ka neme shi. To a ɓangarori na wannan mutum zai yarda idan an ka faɗa mishi mu koma ma tarihi kafin shi kai na bature ma ya taho, ai akwai yanci. Kafin ya kawo na akwai yanci, amma akwai talaka bai ko san da akwai yancin ba, domin yan uwanmu na da yan uwanmu ka wahalshe mu. Mun samu labari ga iyaye da kakanni waɗanda mun ka isko cewa tahowan ma bature ga wasu talakawa wata rahama ta wani jinƙai na sun ka samu, an ka ba azabtar da su, irin yadda sarakuna a waɗannan lokutan ke wahal da mutane na talakawansu. Talaka talgin dosa ba kowa ba ne, a tilasta musu ayyukan da ba su iya su yi.
Aza musu ayyuka waɗanda wani ma ana iya sa ma ya gari gaba ɗaya, wani a fitine shi, wani a doke shi, a bashi kashi, wani a amshi dukiyarsa. Yana daga cikin abubuwan da na ƙara kawowa tun can farfarko matsaloli da sun ka fara tasowa na Fulani da manoma. Fulani su je su yi ɓanna, shi ko wanda an kai manoma kaga babu abin da zai yi, duk abin da ya taɓa mai kayan gona ka san bai wasa da shi, ya tafi ƙara shi kuma ga hukuma, ita kuma hukuma ta kama su ta yi musu hukunci fiye da hukuncin da ya kamata a yi musu, don ana iya a karɓi dabbobinsu. Ga sunan da duk dai mun samu wannan tarihi. Saboda haka ba yau ko an ce ga 'yanci, idan ba a samu sa'ida da adalci ba, to 'yan ƙasa ba za su samu wannan 'yancin ba. To halin da muke ciki kenan, kusan an sake koma inda ake ga 'yanci amma ba a cikin walwala kuma ba a cikin sa'ida. Tsara kuma sun tsere muna, sannan su kuma talaka kwance suke son suka su ci banza, babu wani wanda ya wata damuwa bale su yi wani abu. Ina yawan bayar da misali, ko a gargajiyance ko a tatsuniyance, in shugabanni sun ka fanɗare ya zan ba su damu da maslahar talakawa ba, to talakawa za su miƙe tsaye su yi bayani. Kuma ko addini ya yi bayanin wannan. Wannan shi ake ce horiyatul kalima, yancin a hito a yi magana, a kwaɗa mai shugaba cewa kaza da kakai bai yi ba. Kuma ta haka ne a lokaci guda aka ce kalimatu haƙƙin, a faɗin magana kalma ta haƙƙi gaban shugaba wanda azzalumi, aka ce jihadi ne. Saboda haka inda ya za an ƙyale waɗanda ya kamata su yi magana kuma ba su yi ba, su kuma ba su kosan suna da laifi, don wani shugaba bai kosan shi zalunci na shi kai ba, ya ɗauki dukiyar gwamnati ta gidansu ta duk abin da ya ga dama da ita haka zai yi, haka ya ɗauka. Sai ya tsaya ya yi tunani, ya bai san da cewa da wanda ka so ne da wanda bai so ne ba shi na da haƙƙi ga wannan dukiyar. Kuma in ya ba wani wanda ya kaso ko ya zaɓe shi ga wani falala ko ga wani aiki saɓanin wani wanda ya hishi ƙwarewa ko wanda ya hishi dacewa ko wanda a daidai da shi, aka ba wannan ba a ba wannan ba, to bai san da cewa shi zalunci ba ne. Saboda haka a taƙaice, rashin kama turba daga shugabanni sun ka haɗa da zalunci da sanin da rashin sanin ya kamata. To shi tun sadda an ka faro shi na daga cikin abin da yasa har yanzu ba mu ga wata fa'ida katamamma ta cewa ‘yantacci muke ba. Ba mu ne da ‘yanci ga tattalin arzikinmu, wanda an ka ga dama haka ake yi mana. Babu da tattalin, babu da ‘yanci kai duk da na magana a faɗi a ce ga abin da ya kamata, babu shi. Babu ‘yanci ma na kai kanka abin da kan mallaka kai aiki a kai ne. Babu ‘yanci na daidaitawa tsakanin wani da wani, a'a, ko wane ne dai, wane ne adda contact, wane ne adda sanayya da wanda an ga mutum da wani abu ce, ok, to ai kaza shi ke ga wani, shi an ai kanin matar wane na ko kanin, sai dai an kawo wani abu sannan a ga, in ba haka bai da wata hanya. To kuma mutane su kuma sun zo sun yi, kowane zamani yana iya tahowa da irin nashi hanyoyi. Mutum gaskiya duk wanda zai adalci ba za ka ce babu ci gaban da an ka samu ba. Alhamdulillah, shekara 25 demokuraɗiyya aka yi, kuma wani shugaba ya wuce wani ya zo kuma a zauna lahiya. Ai wannan ba ƙarami ba ne, don babu shugaban da ya ƙare ya matsu shi ta yi. Kowane yana son shi ƙara, amma tun da doka ta hana sai a yi dubara. Kaga wanga ai ci gaba ne ga demokuraɗiyya. Kuma akwai waɗanda adda ƙarhin su amshe kuma ba su amsa ba, kowa dai ana ƙoƙari a bi ƙa'ida yadda ya kamata. Abin da yasa zan faɗi wannan, saboda ga halin da muke ciki yanzu, duk da yake demokuraɗiyya ba musulunci ba ce, kuma waɗanda suka ƙirƙiro ta suna ma ƙoƙarin ta yi jayayya da musulunci, banda ma ta yi jayayya da musulunci don su ɓata wasu ƙa'idodi da musulunci yasa akan haka sun ka fito da ita. Shi yasa ma wasu malamai ma suka ganin ai demokuraɗiyya ma aikin jahilci ne, bai ma kamata a ce musulmi na da lalura da shi ba. To amma in muka koma aka yi nazari, shi musulunci bai ce ga tsarin wanda ya kamata sunan wani tsari da kuka yi ba, illa dai an tsara kai shugaba baka tahowa da ƙarfi sai an zaɓe ka, sai an yi maka mubaya'a.
Da kaka an kai wannan mubaya'at ya danganta ga yadda mutane, amma dai shi musulunci abin da ya fi so mutanen kirki na Allah su za su zaɓe. To yanzu halin da muke ciki ma sai ka rasa gano ko ka ce su ne su wane ne. Duk da wani gari an ka zo an ka ce maka ga dattijawan gari ko wata jiha, sai ka ga ba wai akan datti ina an kai ba, wane ne adda ƙarfi, masu kuɗi na da waɗanda adda mukamai su sun kai an shi wasu mukamai su za su su adda dattijawa. Duk inda an ka ce maka yanzu akwai dattijawa, ko na arewa ne ko na ina, ba tsayawa na an ka ba talakawa su su faɗi waɗanda adda dattijawa. So duk da wannan ka koma shin kaka za a yi ma mu gano waɗanda ulul halli wal aqdi. Malamai ma su kansu sun rabu, wanda siyasa ta rabu su ma haka sun ka rabu. Kowane ɗan siyasa ya to yana nashi malamai. To akan me sun ka dogara su ba su haɗu wuri guda ba? A lokaci guda kuma su kansu malaman wani bai yarda da wani ba. Duk wanda ya tahi ko huɗu ba ta yi ko fassara ayoyi ne da fassara hadisai ne da ɗai in zai yi akan wani ko wata jama'a shi kai, shi wanke kai ne shi halaka wasu. To saboda haka in muka dawo muka ga cewa muna cikin wani ruɗani kenan. To in haka ne, tunda musulunci bai bayar da wata ƙa'ida ba in ban da irin waɗannan a ce wai sunan kaza ko sunan demokuraɗiyya ko sunan sarauta ko sunan kaza, ba haka musulunci ya ce ba. Abin da ya ce dai shugaba zaɓe ne aka yi, kuma in mutane sun ba su son ka shugabance su bai yi ba. Shugaban nan yana da ahaliya, akwai wasu qualifications, wasu abin nan da ake buƙatar, wasu sharuɗa da ake son ya cika, da na ilimi, da na wayewa, da na iya tafiyar da lamuran mutane, da na halayyarsa, da irin ƙarfin jikinsa da sauransu. Akwai tsarin da musulunci shi ma yi game da waɗannan. To sannan in ya taho kuma duk abin da za a yi an shi akan adalci, wanda adda haƙƙi a bashi haƙƙinsa ba tare da bambantawa tsakanin wani da wani ba. To ko mutum yana shugabanci, idan al'umma sun kai ca sun ka ce kaza kaza kaza, to ya saurare su. Mala Abdullahi ma yana faɗa a cikin littafinsa na cikin littafansa da yake abin nan, yana cewa idan jama'a sun ka kwai koke ga wani da kan naɗa, ko da kai shugaba baka ga laifi ne ba, amma dai an yawan koke kai cewa bai yi ba bai yi ba, to ko da ba a gano laihin ba, akan yawan koken jama'a a hidda shi a canza, tunda ba shi ɗaya shike ba. To kaga sauraren jama'a duk musulunci ya tanadi wannan. To a faɗa mini wani tsari da aggare mu halin da muke ciki yanzu wanda ya yi kusa ga biyan waɗanga buƙata wanda ya kai ga demokuraɗiyya, babu. Ka dibi inda aka sarauta ka gani, kai ka isa ma ka zo ka ce ga naka ra'ayi, ko ka ce kai ka yarda da asawa ne ko ba asawa ne ba, kaga duk babu su. Kuma a ce kuma ta gado za a yi, shi ma bai tsarin musulunci ba ne. To kaga saboda haka aka duba ga halin da ake ciki, in har aka ce an samu ana tafiyar da wuri akan demokuraɗiyya ga halin da ake ciki, to gaskiya akwai ci gaba. To sai dai daɗa waɗannan da nazartar da abin ko waɗanda sun kai zaɓen, to na aka iya samu a samu matsala. Domin in ya zan wani ya amfani da wata dama da aggare kamar yadda yake faruwa yanzu, ko ya bayar da kuɗi a sa su, to kaga an samu matsala. To saboda haka an samu ci gaba na ana yin demokuraɗiyya shekara 25 ba ta kaci ba, amma fa'idar da ake buƙata a samu ya zan ‘yancin da aga mutane an yi amfani da shi. Wanda ya fito ya ce shi ma a cikin inuwar demokuraɗiyya hidiman mutane za shi. Ai da ma abin da an ka ce ga musulunci ne sayyidul qaumi khadimuhum, wanda ka jagoranci mutum hidima shi kai musu. Ai kaga yayi daidai, gwamnati ta mutane ta kuma mutane sun kai ta, ba har su ga agari su fawa ta the people shine na ga demokuraɗiyya, mutane su adda ƙarfi. To haka an ka ce kenan kai ba kowa kai ga shugaba in banda ka haɗa wannan ka haɗa wannan, ka tabbatar da cewa kowa ya tsaya wuri ne, kamar yadda Abubakar radiyallahu anhu ya ce wanda adda ƙarfi daga cikin ku ni a wurina mai rauni ne sai da na amsa haƙƙin mutane da gare. Sannan komi raunin mutum ni wurina mai ƙarfi ne sai da an ka amso haƙƙi ne ga wanda ya ci haƙƙi ne an ka bashi. Kenan al'umma su adda ƙarfi, shi ko shugaba yana nan don ya tabbatar da haka nan.
Amma sai ya zan saɓani muke. Shi shugaba in ya to kawai zai yi sharholiya ya ji daɗi da shi da mata ne da ƙannai ne da wani wanda ka iya yi mishi rawa da wanda ka iya yi mishi abin da duk yake buƙata, ko da ba akan haƙƙi ba, akan haka ake biya, kuma dukiyar ta gwamnati. To wannan tarnaƙin da muke da shi ta ɓangaren shugabanni shi ya hana a samu shugabancin da a buƙata aka yi. In ka koma ga lamuran mu, babu abin da ba baya ci ba. A ɓangare na ilimi, ka shiga makarantun ne, dama babu yadda za a yi face ka yi makaranta a karantas in ana son a samu shugabanci. Yanzu har ma mutane sun ɗebe zaton su ce a to a yi mana makaranta, don makarantar ko inda an kai ba ta da amfani. Amma da shekara 20 da sun ka wuce, ko wace al'umma ce muna son a yi mana makaranta wuri kaza. Ko ku 'yan gidajen rediyo ku bincika, in kuka ce a kawo koke, yaushe rabin ku da cewa a yi mana makaranta? Duk inda sun ga inda ma an kai makarantar ba ta da amfani. Da sun ga inda an kai makarantar tana nan tana yi, to da wani yaushe rabin ka ji an ce majalisa sun zauna an kirkiro makaranta kaza? Amma ga population kullum karuwa yake, ga al'umma karuwa yake, sannan ana koma ana danwaran mutane waya ce wai ƙwayawa ba su son makaranta. Ai wannan cin amana ce. Babu wanda bai son makaranta. Yanzu an wuce nan. Cin tuwon jiya na suka yi da miyar yau. A koma a ce wai a talaka wai har wani wai enrollment drive, a kashe kuɗi wai a yi kuwa wai don mutane su kai makaranta ko a kai 'yan mata makaranta. Ai abin da an matsalar mu yanzu, ga su an kai su makaranta, ko babu makaranta ko ba a karantar da su. Amma har yanzu gwamnatoci har da ƙasashen waje ana kashe kuɗi wai wurin lallaɓan mutane wai su kai ɗiyansu makaranta. A yanzu babu wani ƙauye inda ba a son makaranta, babu shi. Kuma har in kaga sun ce ba su so, to dama ba su gan shi ba, ko kuma ba a yi musu bayani yadda ya kamata ba. Mun yi wani aiki inda muka yi bincike a kan ɗabi'an mutane, kuma wannan ya ƙara tabbatar mana da cewa in don karatu, kowa na son karatu. Zan ɗaya bayar da misali daga cikin wani bincike da muka yi. Muka zaɓi wasu waɗanda muka tabbatar da ba su buƙatar boko ko ba su ganai ba, sai muka ce to za a yi karatu, muna son ɗiyanku, za mu zauna a ba su ilimi, amma ilimin gada za mu ba su da na addini da na boko za mu haɗa. Muka ce in dai karatu na za ku yi musu, kuma wallahi kamar sun haɗa baki, in dai karatu na za kuma mun san kuɗin ne da mun ka sani za ku kula da su, to wallahi mu shirye muke ba su, ga suna aje a karantar da su. To wannan ya nuna mana kenan abu na farko mina za a karantar da su. Shiri ɗaya aka yi na karantar da su boko, ba a haɗa musu da addininsu. To wasu shi abu su yarda da shi ba. To me zai hana duk da wanda abba ture ya taho ya gano haka, mu yan uwanmu da muka tare sun kasa gano haka nan? Yanzu haka a UBE suna da abin suke ce mai integration, Quranic integration. UNICEF ta fara wannan saboda sun yi bincike sun gano mutanen wannan ƙasar tamu ba su yadda ka raba su da karatun Qur'ani. Amma in karatunsu na Qur'ani na nan, komi kaka son ka koya musu, bismillah. To saboda haka sai UNICEF sun ka taho da wannan, da shekarun da sun ka ɗiba sun ka ƙare, su sun ka je da kansu suka tallata ma gwamnati, suka ce to mun kwalɗa mun ga ƙoya mutanen ga kunji kunji kunji, sannan tarar ga mata an sa. Amma har yanzu ban san wata jiha da akwai cikin jihohin arewa da na ɗauki wannan ba. Federal government ɗaya nan tana yi. Kaga kenan ba da gaskiya aka yi ba, tunda an san gawa da aka yi. Ba a raba su da ƙur'aninsu, amma a karantar da su. Sannan na biyu kuma, wane ne ka karantar da su? Ku ɗaukan musu mallamansu da sun ka gane, waɗanda sun ka sani, waɗanda za su iya zauna da su su yi musu bayani. A da an ɗauko irin wannan, shi yasa in an ka tahi a ƙauye, headmaster shi na daga cikin 'yan majalisar sarki. Headmaster shi a cikin wanda aka zanna a yi shawara da su, dattijo, don sai an sa wanda jama'a suka aminta da shi, wanda suka so su zauna. Ba a yanke shawara sai headmaster ya taho. Kaga da shi aka yi. To babu wanda ka kyamar abin da headmaster kenan ya taho da shi. To yanzu ha babu wannan. Kusan ma in an ce mutum ba a kula da alaƙa ta da mutane, ni na san a wani wuri inda an kai musu wani yana ta iyakacin nashi ƙoƙari, suna da fahimta, yana yan nome-nome ne. To sai ya yi rashin sa'a yin siyasa ba ita ta ci ba, ko kuma akwai wani wanda ka son mukami ne, ko da don ba sai ka yi In wani ya siyasa, shi zai zo ya ce a amshi mukamin ka ko da ba kai kowace ba. To aka hissai aka kawo wani sauna wanda ya ƙi da kashe makarantar gaba ɗaya. Shi kuma wancan an ka raba shi ba ko ma wata makaranta ba ba a kai shi ba. An raba shi wai da aikin gaba ɗaya, an kawo wani. Su kuma mutanen ƙauye sun kai ta batun abin dama. To saboda haka waɗannan abubuwan, kaga ɓangare ɗin na ambata na ilimi. To haka in ka taho na yanci da ɗan adam, a ce kai kana da haƙƙi ga hukumarka na a yi maka kaza, na a yi maka kaza, gwamnati ta kawo kusa gare ka, duk wannan babu shi. Kare da ƙarau, ko da gaskiya ko da rashin gaskiya dai, da ana iya zuwa ƙaramar hukuma, shi talaka ya ga cewa ina da gwamnati. In an ka samu wani abu, sarakuna sun ce to mu tashi mu tafi inda chairman a rashi a sai ya zo duk abin da ana a faɗa mai. Amma a halin da ake ciki yanzu a ƙauye, duk abin da ya faru, ko inda sarki ba su zuwa. A ƙarshe ma sarkin garin su ma wanda ya kamata a kila ma yana Sokoto zama ne, don bai da aikin yi can. Mafi yawan sarakunan ƙasar gaba su ƙasar su, kowane yana Sokoto zama ne, kuma bai da aikin yi ko ya tayi shi sa ya zama ne. Saboda haka a can da gaci in har zai iya yin wani abu ko haɗa ya taso, bai iya kai ba kowa. In dai haɗa na ya gaza a yadda jini shi kai ma 'yan sanda. Kaga an hidda sarakuna kenan daga aiki, saboda babu wani bidan wanda zai bidan haƙƙi ne. Da kamata ya ce wanda an ka taɓa to yana da inda zai zuwa, inda hakimi ya faɗa mai, in ba a yi mai adalci ba, ko shi hakimin ya ga ta yi mai, a kai shi inda na gaba ga hakimin, shi kuma shi kai inda sarki, har in ta kai ga birni a ta da ita. Amma halin da ake ciki yanzu, kowa an ka ji ma an ji mai. Asali ma yar dama damar da akwai kuma 'yan sanda ba ko ina akwai su ba. Wani wuri a headquarter ta local government ɗaya akwai su. To a kowace local government akwai wata da district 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 ya kai 10 ko abin da yake, wata na da uku. To kowane district kuma kana isko akwai ƙauye ƙauye, akwai har masu ƙauye ya yi 40. Duk waɗanda abin da ya samu kamar ba mutane ba ne. To saboda haka sanin halayyar da mutane suke ciki, har gwamnati ta kai gare su, har su yi jira a kawo musu wani alkhairi, a kawo musu taki, a kawo musu ruwa, a kawo musu wuta, a yi musu wani aiki, titi ya lalace a gyara mana, babu abin da ya dame su. So daga in muka koma wajen irin ayyuka da waɗanda ya kamata gwamnati ta yi su ma, to babu wani ci gaba wanda an ka samu, kamar ma ci baya ɗaya ake iya samu. Shi ma ɓangare na tattalin arziki, kasun ne ma an kashe su. In ma ba a kashe su ba, mafi yawan abin da aka gare su na means na transportation da kabu-kabu na da jakkai, wanda ya samu ko ya shuka tsure ko alayyahu ko ya ɗebe tumatir ko albasa ya kai, to sai dai a zo a ce shi ba da rabanu. Amma inda zai ajewa, duk da masu sharar wurin nan yanzu babu su. Da kasuwa in an ka ƙare, misali irin mu a wajenmu inda kasuwa take ci ranar Juma'a, to in ta ƙare ran Asabar, masu share na sai sun to an tabbatar da an tsaftace ta. Amma yanzu babu shi. A da ana iya tahowa, Allah akalla a ce akwai wasu lokuta da aka tahowa a ce an yi shara, har duba gari akwai tana dibawa ina adda kazanta a share, duk babu. Asibitoci su ma inda aka zuwa hita batun ma ka samu magani na kyauta. In ma ka ga magani, shi wannan likitan ko ma'aikacin lahiya shi ka sayan magani da kuɗi ne sa cikin aljihu. In wani ya zo, duk abin da ka zo shi ɗan magani, irin maganin gargajiya ke, duk ciwon da aka gare ka shi ne. To ya sai magani ne daga nan birni ya tafi ƙauye ya zo ya zauna, ko wazo shi wani magani zai bashi, kuma kila ma ba ƙwararren likita ba ne. Akwai wata asibiti da mun ka taɓa bi, ga asibiti ga makabarta, amma wallahi in ka diba ba ka bambanta. In ka ɗan ja baya mita 100 da gare su ɗai ka leƙa ka gani, ga makaranta can, ga makabarta, ga asibiti. To inda asibiti ta zan kamar makabarta, ba a shigarta, haƙƙi ya cika ta. Iyaka in shi wanda annan an yi sa'a yana ɗan leƙa ya leƙa, sai ma zuwa su yi hira. To ko ka zo asibitin da babu magani, in ma kana da kuɗin saye. Saboda haka irin 'yan magungunan da aka samu kawai yanzu a cikin gidaje shine wanda duk ya ɗauka, kila ya yi health technology, ya iya allura, don shi ba kawai shi dai a yi mai allura. Wasu allurori ma da aka yi musu ba haka ba ne. So kaga ɓangare ma na kiwon lafiya ci baya an ga samu.
Don da alal aƙalli akwai duba gari wadda ita adda ƙwarewa, tana biya gida-gida, tana tabbatar da komi an bi shi daidai. Dispensary ɗin gada akwai ƙaramin ɗakin shan magani aka ce mishi, ya yi wasu daga cikin primary health care ɗin da aka gare mu yanzu. To kaga kenan ɓangare ma na lahiya har yanzu dai ba samu. Amma duk babu abin da ya kawo wannan illa na rashin sanin ya kamata da shugabanni suke yi, da kuma wannan trend na cin hanci da rashawa wanda shi ba shugabanni ɗaya ba, ya game kowa da kowa. Kowa da shi kai hanyar da ya zalunci. Domin ba shugabanni ɗaya adda wannan laihin ba, su ma waɗanda a tare da su kowa bi shi kai gehen da zai zuwa shi ma ya tashi ya yi zamba. Akwai wani shugaba wanda aka yi muka taɓa kai mai ziyara, bayan an yi bayani ya ce shi yana iya tuna kam mutane waɗanda sun kato, da mai tahowa shi kaɗai, da masu tahowa su biyu, da masu tahowa su kaza. Ya rance mana cewa kowa taho maganan maslahar kai ne ta kai shi, ba wanda ya kai mai ta jama'a. To kaga inda abu ya lalace haka. Su shugabanni dai abin da yasa abin ya naɗewa shi ko ba gare su, domin su suna da wata mas'uliya, kowa lalace suna da haƙƙi a kai, akwai haƙƙi a kansu. Kamar yadda in sun ka samu gyaruwa, al'umma ta yi kyau, ana ayyukan ƙwarai, kowa ya aiki na ƙwarai sai an ba shugaba kamisho. To shi yasa shi shugaba duk yadda an kai sai laifin ya sake taliyowa ya dawo gare shi, kuma shi an ka ba bulala, shi an ka ba ƙarfi, shi kama shi kwaɗa ya tilasta a zo a yi. To saboda haka in abu ya lalace, kowa iyaka ta ido, kowa iyaka ta nasiha, amma shi yana tilastawa ya ce a yi. Ƙur'ani ana karanta wa mutum a fassara mishi, a ce annabi ya ce, wallahi wani ya yi dariya ya wucewa ta. Amma in an ka ce sarki ya ce, ko chairman ya ce, ko darakta ya ce, ko gwamna ya ce, to ya san wannan dokar ta kusa kusa ta. In an kai sa'a abinda gwamna ko abinda chairman ya ce, abinda Allah ya ce na, shikenan kaga an yi aiki daidai. Saboda haka gaskiya a shekarar da muka samu na 25 na demokuraɗiyya, ana iya cewa gaskiya alhamdulillah an samu ci gaba, domin ko ƙwarewa ta ɗaya hakan nan. Kuma alhamdulillah faɗace-faɗace da kashe-kashe sun ɗan rage. Ɗabi'a ce ta ɗan adam, amma dai ga irin yadda aka tahowa har wasu suna tunzura mutane, to gaskiya akwai ci gaba. Kuma shi ma ɓannar da aka yi, da yake wasu na hura wuta, wasu na iya hawa mata ruwa, domin za a taho wurin zaɓe wani ya ce ko akwati yana kashewa ko yana kaza. Cikin haka nan sai kaga an samu wasu dattijai sun zo sun yi tsaye, har al'umma yanzu sun kai ga runwa, sai dattijawa ka yi towa su ce ga wanda ya kamata a tsaya, ga wanda ya kamata a tsaya. To kaga wannan ba ƙaramin ci gaba bane, domin duk abin da za a yi in an kai lahiya an ka gama shi ya kai komi. To irin waɗannan da aka yi kuma a wannan ƙasar ne an ka taho shugaba yana bisa shi adda 'yan sanda, shi ka ba da umarni, shi ka komi, kuma an ka taho zaɓe ya kasai kuma ya dangara ya tsaye. So kaga duk waɗanga ci gaba ne, amma dai irin services ɗin da an ka da aka buƙata a samu, gaskiya abin ya yi ƙasa ƙwarai, kusan ko 30 ko 20 ma kila ba a samu. Kuma wannan yana da alaƙa da rashin sanin ya kamata ga su shugabanni da ƙoƙarin tara dukiya babu kaba babu iyaka. Komi sun ka gani dai su dai su tara su tara, a ce su ɗaya adda kansu ɗaya sun ka sani sai yan uwansu, duk wanda ka mutuwa ya daɗe, kuma su ce su a dole sai dai su su ci daɗi, talaka komi an wahala tai ba ruwansu. Kuma mu oba ba ma wannan ɗaya ba, sai ya zamo cikin ma talakawa ma in sun samu sun kula da wasu, wasu suka kula da su, wasu kuma ba ruwansu da su. So in muka bi ta wannan gaskiya ci gaban har yanzu muna da saura, kuma babu wani mataki da za a yi in ba gyara ba, kuma talaka su ka gyara.
Shirin Inuwar Al'umma kenan yake zo muku daga nan tashar Amhar TV. Zainab Muhammad Daniya ce ke gabatar muku da wannan shirin. A nan kuma nake cewa ku ci gaba da bibiyar Amhar TV a shafin yanar gizo ta YouTube, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa. Na barku lafiya.